Matashin ɗan asalin jihar Adamawa da ya ƙara tabbatar da kishi da kuma nuna ƙauna ga matasan jihar Adamawa baki ɗaya, wato Barista Ahmad Nuhu Ribadu, da ya ƙaddamar da tallafi na matasa sama da 1000. Kafin ƙaddamar da wannan tallafi da ya baiwa matasa kowane guda naira 25,000 a cikinsu, wanda ya tabbatar da cewa za su inganta harkokin karatunsu ko ma sana'a. Ya gabatar da tallafin makamancin haka na mutane fiye da 400, wato mutanen nan da ke fama da larurar naƙasa, inda ya ɗebe musu kewa tare da tabbatar da cewa wannan tallafi ya amfane su. A wannan ɓangare kuwa sai gashi Barista Ahmad Nuhu Ribadu ya sake leƙa wata unguwa, wato a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, ƙofar gidan Alhaji Usman Jukum, inda aka gabatar da wata katafariyar bohol, wato famfon ruwan sha, inda aƙalla mutane sama da 1000 da ke kewaye da wannan unguwar za su amfana da wannan ruwan sha da wannan matashi ya gina.